Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Masu saurare, barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka. Kallo cikin ido na yi masa kafin in girgiza kai na fara gyarawa jakata wajen zama. Bayan na sa tissue na goge inda Mercy ta tashi, na maye gurbin nawa. "Leave my class!" Cikin rashin kulawa na mere baki.
Yanzu kuma za mu ɗora kamar haka.
Namijin kishi.
Na mere baki, na juya masa ƙeya. Can ƙasan maƙogwarona na zaƙaƙa murya, "Sorry sir. Sorry maths soja." Mamaki ne ya kama sa, yarinyar nan ba ta da tsoro. Ni ɗin take haɗa da profession ɗina da darasin da nake koya musu? Matsowa gabana ya yi da nufin rashin mutunci. A take shaƙi turare na Vanilla Sky da haɗaɗɗiyar humara na mallaka da tada sha'awa. Da na je ɗakin amaryar maƙotanmu ta tsiyaya min saboda na ji ƙamshinsa ya yi min daɗi. Lumshe ido ya yi da sauri ya buɗe. Ya watsa min gigitattun idanuwansa a kaina. Cikin murya kamar na 'yan maye ya soma magana. "You distracted my class dear. Will you please leave?" Tsoro ne ya kama ni. Banda gaba ɗaya muryarsa ta sauya. Da sauri na saki baki na huro hanci. A'a ƙalau kuwa malam? Su ma dai 'yan ajin tambayar da suke yi wa kansu kenan. Ɗan dakewa kawai ya yi saboda kar ya ba da kansa. Ko dai ki fita ko kuma ni in fita. Fari na yi masa da ido. Gaskiya sir, wallahi na gaji, kawai ka yi haƙuri. In kuma fitan kake so, kar ka damu. Ba mai zargin ka, simple go. Ai kuwa fushi ya yi, ya je ya tattara takardunsa har ya kai bakin ƙofa. 'Yan ajin suka haɗe baki. "Sorry sir." Murmushi ya yi kamar ba komai. Na fita ne kamar yadda ta buƙaci hakan. Ku haɗo min takardunku in yi marking, zan dawo muku da shi before closing hour. Yana kaiwa nan ya ficewarsa. Ai kuwa 'yan ajin suka shige ni da masifar na koran musu malamin maths ɗinsu da suke ganewa. Ko bi ta kansu ban yi ba. Na maƙala earpiece a kunnena ina maimakin waƙar da take tashi a wannan lokacin. Kun gani ko? Duk wanda ya haɗa harka da Hassana sai ta kai shi ƙasa daƙiƙi. Su Ganiya na biye mata da shigantakarta. Ana zuwa tambaya aji ita za ta fara ba da amsa. Ka rasa yaushe ma take samun haddar karatun sannan ta yi haddan waƙa. Banza na yi musu na ci gaba da kaɗa ƙafafuwana. Na fiddo madarar Ziza da Nice biskit na fara ci. Within short period sai gashi ya dawo ɗauke da shimfiɗaɗɗiyar bulala, ransa a mugun ɓace. Tun da ya duba bai ga nawa ba, ya ji ranshi ya ɓaci. Nuna ni yayi da yatsa, ke ina naki? Sai da na zuba Zizan na haɗiye sannan na ɗaga ido na kalle sa. Ka ce me? Zaro mata ido yayi. Na ce ina naki? Ya faɗa hannunsa riƙe da bulala na rawa. Cikin salon rainin wayo na ce, I'm sorry sir. Kar ka ce za ka zuga min wannan bulalar, domin na ga hannunka yana ƙaiƙayi. Kawai ka yi haƙuri, gobe zan kawo maka. Ban rufe baki ba na ji shigar bulala a bayana. Tsandara ihu na yi, na dafe benci na miƙe tsaye. Na fara tsatsallake bencinan mutane ina gudu yana bi na yana talla min bulala. Su kuwa tun kafin in zo gaban bencin mutane suke watsewa. Da na zo sai dai in dirƙa in wuce. Har sai da na kai ƙarshe kafin in fara ihu ina ba shi haƙuri, bai saurare ni ba. Sai da ya min tara-tara da jiki. Ya fiffeka min hijabi. Ɗamammen riga na ya bayyana, ga na shanuna duk sun firfito ta saman riga. Shi ko gani ma bai yi ba tsabar ɓacin rai. Ni kuwa daina jin zafin bulalar na yi. Da sauri na haɗa hannuwana na sa a kan ƙirjina. Wani zugi nake ji a bayana. Da ƙarfi na gantsare. Na yi baya da hannuna domin na sosa. Ai kuwa agogon hannuna ya bugu da gini, gilas ɗin ya fashe ya caku min a tsintsiyar hannu. A take jini ya ɓalle. Ƙara na saki na durƙo ƙasa, na fincike ɓarkakken hijabi na, na feka shi. Na yanka na danne wajen da yake bulbula da jini ina ihu, jikina ya yi ɓaro-ɓaro da tabbai har jini na farfatsowa a kai. Sai sannan nadama ta shige shi, da sauri ya riƙe hannuna yana son tsaida jinin, lokacin tuni 'yan ajin kowa ya watse.
Duk sun tafi wajen admin block don a shaida wa malamai. Sannu kin ji? Sannu, ya faɗa yana kaudar da idonsa daga kan nonuwana da suke ta fusgarsa kamar mayen ƙarfe. Yana tuno ranar da ya dumbule su sanda ya zo kamo ni da aljanuna suka tashi, ji yake tamkar yanzu ne yake matsa su yanda suke a gabansa ɗin nan. A take ya ji wani mahaukacin feeling ɗinsa ya tashi. Idonsa ya fara sauya kala, cikin rarrashi yake bani haƙuri da kalaman da ban san ta inda suke fitowa daga bakinsa ba. Sorry dear, ki yi haƙuri. Ba na dake ki ba ne domin ba na son ki. A'a, na dake ki ne saboda na fi son ki fiye da duk wata ɗalibar da take cikin makarantar nan. Ina jin haushin kasa mai da hankali a darasina da kike yi, shi yasa nake dukan ki. Amma ina dukan ki, zogin a cikin zuciyata yake sauka. Please my sovereign, ki rage rashin ji, ko kya sama min peace a rayuwata. Ki sani ba na son damuwa da yawa. Ba dan ke ba, da tuni na bar makarantar nan, amma yanzu ki haƙuri, sorry please. Wani sanyi nake ji yana sauka a ƙirjina. Wo ne Hassana. Yanzu ni ce haɗaɗɗen gayen nan yake yi wa ɓarin kalamai haka? Girgiza masa kai na yi. Babu komai, ya wuce, amma please ka daina dukana, na tsani bulala wallahi. Insha Allah na daina. Mu ga hannun? Noƙe kafaɗa na yi. Ni ka sa za a raina ni a school ɗin nan. Matso da bakinsa ya yi gaf da kunne na. Kin yafe min? Walai na yi masa da fararen idanuwana kafin ɗaga masa kai. Alamar eh. A hankali ya dafe gwiwoyinsa yana min godiya. Ana ganin ya fito sai kuma aka yi wuta a kaina. Ko kallon su ban yi ba, kawai na fice ma na bar ajin kwata-kwata. Na je can bayan lambu ina jin wani shauƙi a raina. Ban san so ba. Ashe haka yake, ya fi zuma garɗi? Sai yau da wannan matashin sojan ya furta min kalmar so. A hankali na kama ganyen bishiyar wata goba da ke reto a hankali, cikin tsananin zaƙin so da ya rufe min ido. Ai dole ne ma in iya maths, ko don in faranta wa masoyina rai. Ke Hassana, yanzu in ba nufinsa so ba, soyayya na aure ne fa. Kuma ma ina kike kai tsanar da kika yi wa duk wani mai sanya kaki? Yau ke ce kika fada soyayyar wani? Kuma wannan bahaguwar soyayyar da kika san ba za ta kai ku ga aure ba, tunda kin san da ranar wancan garan a wuyanki? Watsi na yi da maganganun zuciyata. Kurum na dawo ajin da sauri jin muryarsa yana ci gaba da koyarwansa. Ƙyam na yi ma allon ina rubutawa, ina bin sa a hankali ina kallon idanuwansa. Har nake ganewa ashe ma bai da wuya. Tsanan darasin ne kawai da na yi. Period ɗinsa na ƙarewa ya kwashi tarkacensa da nufin tafiya gida. Bayan na kwafi assignment ɗin da ya ba da a satisfied under cat, ko na zauna ba wani karatu zan iya ganewa ba. Gwara dai na tafi in samu nutsuwa in yi tunanin masoyina. Yana hango fitowa ta shi ma ya zarki ɗin motarsa ya biyo ni a baya. Horn na ji a bayana kafin ya leƙo. Hi baby. A raina na maimaita, baby, this is wow. Waigowa ne a hankali. Goodbye sir. Tafiya da motar ya ci gaba da yi. Zii. Ki zo in rage miki hanya. Ni? Ban shiga motar namiji. Na faɗa ina dafe ƙirji. Dariya ya har da dukan sitiyari. To ai ni ba namiji ba ne, yayanki ne. Duk da hakan. Dan Allah dai. Ya tambaye ni ta sigar roƙo. Dole na dakata. Sai dai na kasa buɗe motar. A hankali ya miƙo hannuwa ya buɗe min na shiga. Ya fara tafiya yana satar kallona. Shi ma ya rasa me yasa yake jin wani bugun feeling a kanta. Sonta ya gama gauraya da jininsa. Karaɗina ya dawo da shi hankalinsa. Haba kai ko, dama ka san baka iya tuƙi ba ka ɗauke ni? Salon ka je ka tura ni rami ka kashe ni da iyayena? Na faɗa ina ɓallare-ɓallare. Murmushi ya girgiza kai. Ka yi shiru, ba za ka iya ce min sorry ba ne? I like your frankness. Sorry dear. Taɓe baki nai, an gauraya da arnan an iya yaudara. Wai dear, kamar wata budurwarsa. Dariya ya sake har da ƙwallata. Oh, sai budurwa ake kira da dear ko? Haka ne fa, na yi kuskure, to me zan ce? Taɓe baki na yi, ohon maka. Sorry, bara in amsa kiran mamana. Hello Hajjaju na, jim na ɗanyi, tab Hajjaju, ni da nake tare da surukinki, ina na ga ta shiga banki. To shikenan, za ta ji. Sorry, sorry, zan je GT tunda hanya ne.
Kawai in ka je, please ka sauke ni, zan hau a daidaita. Banza ya yi min, muka ɗauki hanyar GRA. Ya faka muka fito, dole na biyo sa zuwa ciki. Direct wani ɗaki muka shiga da sai da na firgita. Kuɗi na gani buhu-buhu ana ta irgawa kamar jujunsu. Yana shigowa suka gaggaisa, ya ciro cek yana rubutu kafin ya yi signing ya miƙa musu. Sosai signing ɗin shi ya burge ni, da sauri na sauko jakana. Na ɗauko memo da pen na fara kwaikwaya. Ban yi sau 10 ba na ga na iya. Na ɗauko na zo gabansa na kara da nasa. Ye, na iya! Kame baki ya yi. Shikenan, Hassana za ta iya kwashe mun kuɗi a asusu. Ya kika iya wannan signature mai wahala? Kar ka damu, daga yau shine permanent sig ɗina. Har abada, sai dai kai ka canza. Daga banki gida ya kai ni, sai dai a farkon layi na sa ya ajiye ni saboda tsaro. Na gangara da ƙafata. Ranan wuni na yi a ɗaki, ni ne juya nan, kalli can, kalli silik. Sansa ya yi kane-kane a cikin zuciyata. Haka na ɗauki takarda ina ta kisima abubuwa a raina. Ban aune ba, sai da na ga na fidda zanensa tas a takardan. Sai dare assignment ɗinsa ya faɗo min a rai. Ai kuwa na duƙe yi kawai nake. In ban yi daidai ba in goge shi in sake. Sai kusan asuba na yi bacci. Washe gari a aji, monitor ya ce a haɗa book ɗin maths wajen ƙarfe 9 shigowa ta kenan. Na tsinkaye sa yana cewa, "Wa ya yi please in kwafa, wallahi na kasa yi jiya." Na yi, bai damu ba, ya ce mu gani. Miƙa masa littafin na yi. Wa ya yi miki? Da kaina. Kurum sai ya ajiye cikin tarin littattafan. Allah ya kyauta in kwafa wa kan da ban san yadda aka kwaɓa shi ba. Sai after break sai gashi da kansa ya shigo da zugegen bulalansa a hannu. Sosai ya yi min kyau. Na ji kewarsa jiya kamar na tsuntsuwa na bisa gidansu. Duk wanda na kira sunan shi ya fito. Ji na yi cikina ya ba da sautin ƙurr. Yau ma jibgar ce. Mutane biyar aka kira, ya ɗaga littafina. Wannan na waye? Mara suna. Maimakon in ce nawa ne, sai cewa na yi, amma ai ka ce in mutum ya yi da kansa ba ka dukansa, kuma wallahi da kaina na yi. Ɗaga min gira ya yi. Naki ne? A marairaice na ce eh. Nuna min cikin 'yan uwana na gaban allo ya yi. A take na miƙe na saƙala jakata a baya. Na gyara igiyar takalmina na je daga bakin ƙofa na tsaya. Da nufin yana zuwa dukana in fece. Sarai ya gane manufata, kurum sai ya yi murmushi kafin ya murtuke fuska. Yana jero masifa da haɗaɗɗen turancinsa. Mu daƙiƙai ne, wawaye. Daga nan ya soma yaban littafina, wai ni kaɗai ce na cinye duka. Wanda ya kira kuma sun ci ba laifi, amma duk ajin faɗuwa suka yi. Simple wannan calculation ɗin, ciki har da class monitor ɗin duk hauka suka yi. Dukansu su fito su zo su yi punishment. Ni kuma ya kira ni na amshi littafina a ƙara dagewa. Ina zuwa zan karɓa ya riƙe hannuna a hankali ya ɗan raɗa min, "Thank you my for making me happy." Sannan ya fakaici idon 'yan ajin ya miƙa min. Tar suka ga komai. Hassana 'yar duniya ce. Ta dulmiya wannan sabon malamin sahun wahalallun masu dakon soyayyarta. Jiyan da bata gane maths, ya wani zuga mata maki wai ma ta fi mu dukanmu.
Darasin yau kan ya yi min. Hannunsa riƙe da scientific calculator yana kawo problem kafin 'yan ajin su yi solving, tuni na yi, na ba da amsa. Sai dai ya yi min thumb up alamar jinjinawa. Ko ya aika min da wani irin kallo wanda ni kaɗai nake fahimtarsa, wanda daga ni sai shi muke fahimta. Duk 'yan ajin shiru suka yi, suka bar ni daga ni sai shi. Mu kaɗai muke kiɗan mu muke rawan mu, shi kuwa ko a jikinsa, domin dama abin da yake so kenan. Ba zai taɓa gajiyawa da jin muryata ba. Da haka period ɗinsa ya ƙare ya fita. Wajen 11 ya kira ni ofis ɗin shi, a cewarsa za mu yi meeting da shi akan abubuwan duty ɗin da za mu yi ranar Monday. Amma a baɗini kewata ce ta ishe sa, ya san idan muka rabu yau sai kuma Monday, tunda yau ranar Juma'a ne. Ina shiga ofis ɗin sai da hankalina ya tashi, a firgice nake tambayarsa. Lafiya? Me yake faruwa sir? Janye tagumin da ya yi, sannan ya ɗan murmusa, still fuskarsa da alamar damuwa. Get seat dear. Ya faɗa yana min nuni da kujerar da ke fuskantarsa. Hankalina a mugun tashe na zauna ina kallonsa. Ok, na zauna, me yake faruwa ne? Cikin limsassun idanuwansa ya kalle ni. Hassana, kewarki nake yi.
Ina ta tunanin idan mun rabu yau, sai kuma ranar Monday, kewarki a kowace rana ita nake tafiya da ita. Har ƙosawa nake gari ya waye na kalle ki ko da za mu tsiyace ne, ko kuma za mu harari juna ne. To sai gashi yau idan muka rabu, sai mun yi kwana 2 ba mu ga juna ba. Please, Hassana, ki bani dama ina zuwa gidanku, ko da zan samu sassaucin pain ɗin rashin ki kusa da ni for a meantime. Kin ji? Ban san me ya saka ba kya son na zo gidanku ba. Ko kina ganin still ban kai ajin da zan yi soyayya da ke ba ne, ban sani ba. Sir, ba wai ban son ka zo gidanmu ba ne, sam a'a. Da fari dai ni 'yar talakawa ce kamar yadda ka gani, kai kuma ɗan masu kuɗi ne. Yanzu rayuwar ƙwarya ta bi ƙwarya ake yi. Na biyu kuma da ranar wani a kaina, yanzu haka saura wata 5 a yi bikinmu. Ƙuri ya yi min da ido, cikin hikima fata yake yi Allah ya sa da wasa take masa ba gaske ba, saboda ya riga da ya shirya duk wani plan ɗinsa na aurena, bai san soyayya ba sai a kanta, kuma baya fatan hakan ta kasance da soyayyarsa. Hassana, are you serious? Wallahi da gaske, sai dai ni ba na son shi. Na yi hakan ne domin biyayyar iyayena. Kawai sai ta fara hawaye. Ruɗewa ya yi iya ruɗewa, da wanne zai ji? Da kukanta ko kuma da wannan labarin na tashin hankali da ta bashi? Ya isa, ya isa haka, calm down, calm down. Sa rana ba shi ne aure ba. Shiru na yi ina kallonsa. Kana nufin za a iya fasa aure na da Abbas? Me ya fi ƙarfin Allah, Hassana? Kawai mu yi ta addu'a. Amma ni dai ki bani dama ina shigowa a weekend ɗin nan. A'a, kar ka ja min matsala ka sa a hana ni zuwa ɗan makarantar da nake zuwa domin na samu sassauci. Shi kenan, to ki kasance on alert da kirana ko da yaushe, samun numban ki. Farfaɗa masa nai da baki, kafin tsam na miƙe na fita saboda kukan da ya tunkaro ni. Sam bana son na tuna wai saura ƙiris aurena da wanda bai damu da ni ba. Ƙwalla min kira ya shiga yi amma ko kallonsa bana yi. Tun da na koma gida, gabaki ɗaya ba ni da sukuni. Ban taɓa jin son wani ɗa a raina ba sai Mubarak. Sai dai soyayyar shi da ni tamkar shuka ne a kan ruwa. To ya zan yi da dakon soyayyarsa ne? Kira kam daga Juma'a zuwa Lahadi ya kira ya fi sau 100 ba na ɗagawa tunda na gane numbansa ce. Har gida ya zo amma na ce a ce mai bana nan. Sai daren Lahadin kafin na goge uniform ɗina, ina cikin guga kuwa, dutsen gugan ya ɗauke min bayan hijabina. Washe gari Monday haka nan na sa ƙonannen hijabin na taho school ɗin. Ƙarfe 8:30 na shigo filin assembly ɗin. Ina ketowa idonsa a kaina cikin medical glass ɗinsa. Shi ma sosai ya faɗa, hancin nan ya yi zir alamar rama a kan fuskarsa. Kutsowa na shiga yi ta cikin layin assembly ta cikin ɗalibai. Duk lungun da na wuce sai dai ka ji an bushe da dariya ana nuna bayan hijabina. Wata tsagera ce 'yar SS3 da take kishi da ni saboda son da take yi wa Abbas, amma kowa ya san da sanin ta ni yake yi ba ita ba. Ai kuwa tana hango hijabina a ƙone, da murna ta fara magana. A hayye, wutan NEPA yau ta yi aiki. A zafafa na waigo na kalle ta, ke da wa kike? Da uwar uban wanda ya tanka. Ɗage mata hannu na yi. Sis, kin ci bashi wallahi, za ki san kin yi ma Sabrin rashin kunya. Daga nan na wuce na yi gaba. To ƙarya nake, wutan nefan bi ta yi aiki.
Duniya ta yi mata ranɗanɗan. Yawon bariki da kuma sharholiya da jan hankalin samari duk inda ta gifta ya sa ana mata take da Laila. Gangar sheɗan ke yi mata kururuwa a kanta. Ruɗin duniya shi ne abin da ta sa a gaba. Laila.
Sarƙaƙiya mai sarƙe rayuwa, duniya budurwar wawa. Wai shin laifin waye? Laila. Za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu a cikin wannan littafi mai suna Laila. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya, wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda tara, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, Amma ina?
Mummunan zato.
Munan Mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa. Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Littafin Hausa.
Kai, ya haɗu sosai.
Ya
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.